Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel na Saf Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar, wato Infinix Smart 5, wato kuma sai za yi magana akan Easy Buy kenan. Darasi na farko da zan fara wannan darasi akan sa. Saboda haka wannan dai Easy Buy da kuke kallon sa kamar waya ce da ake ciwo bashi, wacce ake ciwo rance, wacce za a ce misali kamfani za su fitar da waya su ce wannan kamar wannan waya za a ce tana 70,000, to sai kamfani su baka ita a 80,000 ko 90,000, su ce ka biya kuɗin rabi duk wata 3 ko kuma duk wata 5, ka dinga cika masa ragowar har a samu a biya. To kuma wanda kuke kallo za ku ga idan mutum an je an ci bashin, wani lokacin kamfani suke ci bashin su sayar da mutane waya, za ka ganta ga ta akwarin ta sabuwa ce, to amma kuma sai ka zo ka siya, sai ga daga ta kulle kanta. To kun ga misali yanzu ne shine mummunan Easy Buy din wanda ya fi kowanne illa. Kun ga misali gashi nan za su ga maka cewa sun kulle kan wayar ma baki ɗaya, tunda za a ce babu wani abu da ya sarrafa a cikin ta, sai dai kawai ka taba setting, sai kuma wannan kawai sai daga irin application da sauran sa wannan sun buye daga ciki. Kawai setting za ta baka damar da ka shiga, amma kuma cikin ta za ka ta kulle shi. Misali ka taba app setting, za ka ga kawai daga Play Store sai message, sai phone da sauransu, babu sauran su settings, su wannan su gallery, su waye da sauransu. Ma'ana ta dai wannan wayar dai baka damar da ka shiga ko ina a cikin ta, ba za ka kira ba, ba za ka ji gidan rediyo ba, za ka ji waƙa ba, ka kallo ba, kawai sai dai ya setting kaɗai za ta baka damar da ka shiga. Za ta gaya maka cewa call customer service ga wannan, cewa wannan ka kira su domin ka biya su kuɗin su. To misali kamar da kuke kallo yanzu gashi wannan ita ce lambar su za su ce wannan ka kira su domin sadaka yadda aka biya wannan kuɗi. To wannan waya dai wannan gabaki ɗayanta dai a taƙaice dai ita wannan wayar bashin ta aka ci. Don haka yanzu kai ne wannan za a je kana applying shi aka maka ta a cika cire wannan Easy Buy ɗin da ke kanta. To saboda haka yau shine abin da mu koyi da ake cire shi. To amma ina so ku sani akwai hanyoyi guda biyu da ake cire Easy Buy, wato akwai hanyar da za a ce ana cire temporary, akwai hanyar da ake cire permanent. Saboda haka mu yanzu muna magana ne akan abin da shafi CM2, tunda muna magana ne akan CM2 kadai wannan, tunda yanzu kuma ana abin da masu koyo ne, sannan kuma ana yin a san abin a yi step by step, ma'ana a ce wannan cikin wannan mataki daga mataki zuwa mataki. To yanzu mun fara daga ƙaramin mataki kenan da za mu ce za mu koyar da ku da ake temporary din yanzu haka. To saboda haka idan ka CM2 yanzu haka a hannunka, zan koya maka yadda zaka yi temporary. Shi kuma permanent insha Allah za mu zo mishi daga baya. Wannan za mu koya muku yadda wannan za ku gyara shi wannan Easy Buy din, wannan da za a cire wa din gabaki ɗaya ta yin shiga na Easy Buy din. Za mu koyar da ku yadda za ku temporary, tunda za a ce idan ka cire mutum zai ci gaba da aiki da wayarsa, amma babu garantin gara da zai dawo, saboda in ka cire masa din zai iya yin kamar sati ɗaya, zai iya yin wata ɗaya, zai iya yin shekara ɗaya, zai iya yin wata 5. Ka dai gaya masa da cewa gaskiya aka ce temporary din baka da garantin lokacin da zai iya tafiya, kuma baka da lokacin da zai iya dawowa, amma dai zaka cire masa dai tunda za ta ci gaba da aikin da wayarsa. In ya ga dama zai siyar kamar da aka siya masa, an kuma ya ga dama ya ci gaba da aiki da ita, amma dai ka gaya masa cewa ko da yaushe wannan Easy Buy din zai iya dawowa. To saboda haka shine abin da za mu koya a cikin wannan bidiyo insha Allah. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je ga zuwa cikin bidiyon kai tsaye, kamar yadda zan koyar da ku, akwai wasu alamu da za ka gane cewa shi Easy Buy yana kan waye fita ba, ko kuma wannan shi babu wata hanyar da za a iya cewa za a raba shi da ita. Misali akwai wasu alamu da nuna muku a jikin ita wayar wanda za ka gane cewa shi wannan Easy Buy din yana kanta, ko da kayan aikin ka gan shi a kai. Kuma dama a kwanakin ba mun nuna a cikin wata waya da muka bidiyo nasa da ku hanyoyin da za ka gane cewa wannan akwai Easy Buy a kanta kafin ka siya. Idan kana so gane Easy Buy din yana kai, misali ga wanda sai da kai setting din, misali in ka zo ka taba settings, misali kaga yanzu wannan shine cikin folder wannan cikin waya kenan. To saka sauka ƙasa a hankali, misali ka sauka ƙasa a hankali, misali ga wani guda ce da kai security din, gunda ta ce da kai security din, kuna kallon sa ko inda ce da kai security din, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba shi, to sai ka sako ƙasa a hankali. Bayan ya buɗe maka, sai ka sako ƙasa a hankali, misali ka sako ƙasa a hankali, misali za ka ga wani ce da kai device admin apps, kuna kallon sa ko, sai ka taba shi kamar haka. To in ka taba shi za ka ga akwai wannan, kun ga misali yanzu gashi za ka ga device admin na ga wannan guda uku ne, ga find my device, ga security plugin, kuna kallon sa. To wannan abun shi ake kira Easy Buy. Kun ga shi wannan abun shi dan masifa din, ga yanan shine Easy Buy din. Za ka gan shi kamar da tambarin kan mutum a jiki. To alamun na cewa wannan wayar wannan yanzu haka Easy Buy din yana kai, to amma kuma kun ga yana kunne, ko da kai ƙoƙarin ka kashe shi to ba zai kasu ba. Kun gani ko? Ko da kai ƙoƙarin ka kashe shi ba zai kasu ba, sai su ga maka cewa su wannan su suke da dama da za su kashe maka wannan Easy Buy din. Kun gani ko? Ko da kai ƙoƙarin kashe shi, to shi wannan Easy Buy din bai kasu ba. To alamun na cewa wayar da Easy Buy akan ta. To ko da a ce mun sa file din a yanzu haka, idan mun mata wannan mun cire shi wannan Easy Buy din, to za ka ga Wannan abun za a gan shi yanzu ya koma a kashe, amma kuma yana kai har yanzu bai fita ba. To duk lokacin da ga wannan alama akan waya, to alamar cewa akwai Easy Buy akan ta. Saboda haka za mu je yin aiki yanzu kai tsaye insha Allah.
Kafin mai cikin bidiyon kai tsaye, ga wata sanarwa. Ina da cewa za ka yi aiki na Easy Buy, to a ce kai connecting na network ɗin kwamfutar ka zuwa ga hotspot, saboda aikin zai shi maka inda kake buƙata. Sannan kuma wannan ka samu file mai kyau, kada ka sa file ɗin da ka san baka da garanti akan sa, saboda gudun kashe waya ko wani abu da sauransu. Idan da hali, ka fara kwafa file ɗin kan waya ka fara ajiyewa, saboda gudun, saboda tsaro, saboda gudun wannan ɓacin rana ko wani abu da sauransu. Ka fara samun file ɗin kanta ka fara ajiyewa. In ya so ko da a cika sa sabon naka, in kana shakku akan sa baka da garanti akan sa, to in ka sa in ya baka matsala, zaka iya maiwa da mutum kayan sa. Saboda haka za mu fara extract na file ɗin nan yanzu, sai mu fara aikin kai tsaye insha Allah.
Shine asalin file ɗin nan kuna kallon sa. Wannan shine asalin file ɗin namu, wato file ɗin namu shine asalin makin kenan. Abin da zaka yi a nan gurin shine zaka taɓa right click kamar haka. Bayan ka taɓa right click, gun da aka ce da kai extract to, sai ka taɓa shi kamar haka. Wasu ka taɓa extract to, sai ka samu gun da kake da space akan computer ka. To amma na ganin ka da wannan space akan desktop ɗinka, ka saka shi akan desktop, sai ka taɓa kamar desktop, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ka zo na ce da kai okay ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Akalla ba ƙasar bayan ka tashi extract ɗin, akalla ba ƙasar ba zai iya kamar minti 3 zuwa minti 5 yana yi, ya danganta da irin inda kwamfuta ka take da sauri. To suka jira shi ya gama. To bacin file ɗin ka gama extract, kun ga yanzu gama, sai kulle shi kamar haka. Misali sai kuma sai kulle kamar haka. To wannan shine file ɗinmu da ya zo ya gama extract ɗin. Sai ka zo ka buɗe wannan CM2 MT2 misali, sai ka zo ka buɗe CM2 MT2 ɗinka, sai ka taɓa kai da burki akan sa kamar haka. Bayan ka yi da burki, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar enter. To a nan zaka ɗan jira ta ɗan yi sace kamar da ke kallo. Assalamu alaikum. To bayan CM2 ɗinka ta buɗe maka, sai ka zo wanda aka ce da kai wannan identify, wannan wanda aka ce da kai identify device, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to kaga misali za ka ta ce da kai wait, gashi ana gudanar tambaye ka ta ce da kai wait a nan gurin, kuna kallo ko? To sai ka ɗan jira ta, ta ce da kai waiting for device connection, gashi ta gaya maka. To abin da aka yi a nan gurin shine za mu je yanzu mu ɗora, za mu je mu koya muku inda za ku ɗora wayar taku akai.
Yanzu misali ga wayar tamu kuna kallo ko, gashi yanzu mun gama seta wannan identify device. To abin da zaka kawai a nan gurin shine, bacin ka kashe wayar taka, wayar taka ta gama mutuwa, to zaka ɗauke ta ne kawai, sai ka ɗauki cable ɗinta. Wannan shine cable. Sai ka samu wannan. Ina so ku sani, ita waya ta MTK inda ta kai version 9 zuwa 10 zuwa sama, to duk lokacin da zaka mata flashing, sai wannan inda MTK sai dai ka hada da board ɗin sama da na ƙasa ka danne su a tare. To sai ka haɗe board ɗin sama a tare kamar haka, kuna kallo, suka danne su guda biyu. Bayan ka danne su, sai ka ɗauki cable ɗin, sai ka saka haka a jikinta, sai ka saka kamar haka. To bacin mun saka, za mu je yanzu mu duba mu ga abin da kwamfutar ta za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin.
To yanzu alhamdulillah bi alamin, gashi ta gama cewa ta gama mana identify din kenan. Gashi ta gama cewa ta ɗauki minti 1 tana wannan aiki. To abin da aka a nan gurin, ta gama identify, sai ka zo gurin aka ce da kai flash ɗin nan, gurin aka ce da kai flash, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to za ka ga a nan gurin akwai wani dan space, kuna kallon wani fili a nan gurin, babu komai a gurin. To sai ka zo gurin sa, sai ka dubi click sau biyu akai. Idan ka taba, zai baka damar da a ce wannan ka shiga ɓangaren desktop. Dama file ɗin namu akan desktop muka ajiye shi. To dama kan desktop muka ajiye file, wannan file ɗin namu, sai mu zo wanda aka ce da mu desktop ɗin nan, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, zai ba mu file ɗin x657C, kuna kallon sa, sai mai duba ƙirga a ciki, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, zai ce da mu MT6761 ɗin, kuna kallo, shi da file ɗin mu, sai mu duba ƙirga akan sa, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, to kun ga da za a nan gurin za ku ga babu komai a gurin. To amma gashi yanzu duk ƴaƴan file ɗin gashi sun zo gurin, kuna kallon sa a nan gurin. To bacin wannan abubuwa sun gama zuwa, me abin da aka yi na gaba? Abin da aka yi na gaba shine suka zo na ce kai flash format ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, kun ga ka bata damar cewa za ka format ɗin gaba ki ɗaya. Suka sako daga nan ƙasa, suka taɓa kamar flash, wannan ɗan jaɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ta ce da kai "Flash erase will destroy all data." Ta tambaye ka, ta ce da kai enter yes. To a nan gurin suka rubuta yes, suka rubuta kamar haka, suka rubuta yes. Bayan ka rubuta, suka taɓa nan gurin suka confirm, nan gurin suka confirm, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to sai ka duba CM2 ta daga nan ƙasa, zaka tana searching. A nan kun kaga ta baka damar da ta sai ka sa wannan cable ɗin naka ba. To suka ɗan jira ta, za ta kamar sakan 3 haka zuwa sakan 5 tana searching misali. Yawa, to gashi ta ce daga waiting for device connection, ma'ana ka sa wayar taka kenan. To abin da za mu yi, za mu je mu koya muku inda ku sa wayar taku, sai mu zo mu cigaba da aikin insha Allah.
Bayan ka gama saita flash ɗinka,
To abin da zaka sai kuma zuwa a karo na biyu, sai ka sake matse madannin sama da na ƙasa suka matse su tare, suka danne su kamar haka. Bayan ka danne, suka ɗauki cable ɗin naka suka saka shi kamar haka misali. To za mu je yanzu muga abin da wayar tamu za ta yi.
To yanzu alhamdulillah bi alamina, wayar tamu ta gama sa file ɗin kenan. Kuma da su da mu LS ga ta gama cewa ta ɗauki minti 3 da suka 20 tana sawa. To yanzu haka file ɗin ya gama shiga successful. Za mu je mu nuna muku yadda za ku wuce da wayar, sai mu zo mu ƙarasa aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah bi alamina, yanzu haka wayar tamu ta gama yi, sai kawai suka ce ta kamar haka. Bayan ka ce ta, to wannan ita ce wayar tamu, sai kawai sai kunna ta kamar haka. Yanzu misali ga wayar tamu ta kawo, kuna kallo ko? To bacin ka kunna ta, akalla ba gasar ba wayar za ta iya kamar minti 5 bata buɗe ba ko minti 4. To ko da ta dan irin wannan dogon lokacin, to wannan ta da hankalinka, za ta wuce insha Allah. Amma saboda mu yanzu muna aiki ne, sai za mu tare, ba za mu bar ta irin wannan dogon sashin din ba, saboda muna aiki za mu zo za mu skip din aiki insha Allah. To yanzu alhamdulillah bi alamina, ga wayar tamu ta gama kamar da kuke kallo. Suka taɓa gunda ta ce da kai start ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Misali ka taɓa kamar start, ba sun ka taɓa kamar start, za ta start kamar da kake kallo, suka jira ta. To an dace da kai select your country, ma'ana ka zaɓi cikin ƙasar da kake ciki, ka zaɓi ƙasar ka kenan. To mu 'yan Najeriya ne, mun zaɓi kamar Najeriya. Idan kai ba ɗan Najeriya ne ba, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka sa kamar next, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar next misali kamar haka, to za ta watsa maka, ta ce da kai set up SIM card, sai ka zaɓi SIM card ɗinka, sai ka zaɓi wannan inda kake so data ta dinga harba maka. To mu yanzu mun fi so ta dinga mana a Airtel, mun zaɓi kamar Airtel, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, ta ce da mu wannan connect to wifi, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ta wuce da mu, ta ce da mu sai ka zo wanda ta ce da kai I have read and accept the terms of the above user agreement privacy policy, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa, sai ka mata tick kamar haka. Bayan ka kama tick, sai ka taɓa kamar next, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ta wuce da kai, za ta watsa maka rubutu kamar haka, sai ka zo wanda aka ce da kai more ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Ka taɓa, sake taɓa kamar more, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar accept. Bayan ta watsa ka nan gurin, suka taɓa kamar gurin ta ce kai skip nan, wannan gurin ta ce kai skip nan, ta ce kai start ne, ka taɓa kamar skip, sai ka taɓa kamar haka, suka taɓa skip anyway kamar haka. Bayan ka taɓa, suka taɓa skip anyway again, suka taɓa kama OK misali, suka taɓa kama OK a nan gurin kamar haka, suka taɓa kama start. To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu haka ga shoyar mu tana searching, yanzu ga ta gama ta buɗe, Easy Buy din ya sauka da kan wayar, kun gani ko? Za ku ga yanzu Easy Buy din yanzu ya sauka da kan wayar, babu shi ga baki ɗaya ya sauka. To amma ina so ka sani, tun na gaya muku yanzu temporary ne muka koya muku wannan, za mu koyar da yadda ake permanent din. Abin da zai baka takaici yanzu da ka ce din da yanzu da ka ce da zaka bashi, sai ka gaya masa cewa baka da garantin lokacin da Easy Buy din zai iya dawowa. Zai iya yin sati, zai iya yin wata, zai iya yin wata 5, zai iya yin wannan shekara, ya danganta da inda su wannan suka kula suka mai da shi. Kawai suka taba wannan misali, za mu taba kamar setting kamar haka. Idan muka taba, daman ɗazu na gaya muku inda ake gane Easy Buy din yana kai fita ba, shine aka zo na kai security din, suka taba kamar haka. Bayan ka taba kamar security, suka zo ta ce da kai ma'ana device admin, kuna kallo, suka taba shi kamar haka. Misali idan ka taba, za ka ga kun ga shi da yanzu za ku ga still yana kai, amma gashi ina kashe. Kun ga yanzu gashi nan Easy Buy din, duk da mun cire shi da kan wayar, to amma kun ga shi asalin device admin din bai fita da kan wayar ba, yana kai har yanzu. To amma an cire shi temporary, zuwa gaba da yau zai iya komawa, amma ba a san lokacin da ya dawo ba, ya danganta da shi lokacin da mai waya wannan ya kuma damar. Watakila i wata ɗaya, watakila i wata 2, watakila i wata 3, watakila i shekara ɗaya bai dawo ba, kila kuma sai sama da shekara ɗin bai dawo. To amma dai zaka iya cire ta ma a yau a da maka ita zuwa anjima ko zuwa gobe ko zuwa jibi, za kuma ka iya cire ta ta shekara ma bata dawo ba. Amma kawai da ya danganta da su inda su Easy Buy din suka ankara. Amma dai a yanzu dai an gama buɗe shi gaba ki ɗaya successful, suka ɗauki waya suka bashi. Muna da garantin da an yi aiki irin wannan, insha Allah waya ta kan yi wata 2 bata koma ba ko wata 3 bata koma wannan abin ba. To amma saboda wannan kai aikin ka ne sa muka ga maka cewa za a iya samun wannan, kasan yadda da aikin yake da su inda suke sa tsaro akan Easy Buy din, za ka ga da sa an kare suke kuma kulle, da sa an kare suke kuma kullewa. To amma dai wata wayar ma aka cire ta, ta kan shekara bata koma ba. To wannan shine inda ake koyar da mun koyar da inda ake aikin Easy Buy temporary. Saboda haka Shi wannan permanent din akalla ba ƙasar da sun san mun zo za mu yi shi, zai iya ɗauka sama da awa 1, saboda gaskiya ana ɗauka kayan aiki da yawa. Kamar na gaya muku, akwai abubuwan da ake haɗawa da yawa wajen yin aikin sa. Ba wai wannan software ce gwada ake da ita ba, da iya CM2 kaɗai ke ina yin sa. To amma kuma da suka gano sai suka kuma sa tsaro. To shi yasa za ku kullum su suna bincike akan inda za su ba waya security. Mu kuma splash muna ba da wannan, kullum binciken mu shine yadda za mu balle ta. Saboda haka da Allah dan yi haƙuri, aiki na easy buy din zai ɗauke ni, ina ganin gaskiya na ce zan yi wannan permanent din, akalla ba ƙasar ba, in na ce zan yi aikin ma iya gyaran sa da ɗaukar sa iya ɗaukar ta sati ɗaya ban kawo shi ba. Zai iya ɗauka kamar sati ɗaya before a ce in kawo shi. Iya gyaran sa da wannan aikin sai ya ɗauka kamar sati ɗaya, saboda gaskiya aiki ne mai bakar wahala. Saboda haka wannan shine da ake wannan bypass na wannan easy buy. Ina sai dai ina so ka sani, bacin ka gama aikin easy buy din wannan, akwai tunda ka yi mata wannan format all, ka san ka share gaba ki ɗaya file da ke kanta na da kenan gaba ki ɗaya ka share shi. To ka sani da cewa bacin ka gama ta wannan aikin, IMEI na ta zai sauka, wato International Mobile Equipment Identity na kan wayar, wato wasu lambobi da suke kawo service da kuma suke kula da ɓangaren data za su ɗauke shi ne. Idan ka buga su kamar haka, idan za ka buga star hash misali 06 hash, kuna kallo ko? Idan ka buga su za ka ga babu su a gurin, sai dai kawai PSN ya fito a gurin. To alamu na cewa wannan IMEI ya sauka. Saboda haka na koyar da yadda ake sa IMEI a jikin waya Android. Idan baka sani ba, ga bidiyon nan zai fito yanzu, sai ka taba shi ka kalla. Ga bidiyon nan yanzu yanzu nan zai fito, zan dora maka shi, sai ka buɗe shi, sai ka koyi inda ake sa wannan IMEI din. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ka sani wannan bidiyon wannan, ka sani wannan aikin iya temporary din ana yin sa ₦3,000, 3,000 ake wannan aikin. Saboda haka in kai suka caji 3,000. Saboda haka ga bidiyon nan zai fito yanzu insha Allah, sai ka buɗe ka kalla.